A ƙoƙarin da take yi na ganin ta faranta ma al'umma rai, musamman marasa galihu, hukumar gidan talabijin ta ƙasa wato NTA Gusau ta shirya wasar ƙwallon ƙafa ta sada zumunci a tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta gidan marayu da takwararta ta 'ya'yan ma'aikatan tashar NTA Gusau domin yaukaka dangantaka a tsakaninsu. Wasar, wadda ta gudana a harabar gidan marayu, dukkanin ɓangarorin biyu sun iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun yi nasara. Tun da farko, manajan sashen labaru da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, Mudaina Dabe Yilwada, ya shawarce su da su ɗauki wasar a matsayin ta sada zumunta tare da yin kira gare su da su mai da hankali wajen haɗin kai da ci gaban jiha da ma ƙasa baki ɗaya.
Kanku winners ne. Saboda haka haka za mu ci gaba da yi. Kuma mu a NTA abinda muke so mu dinga ganda cewa yara suna haɗa kansu, suna yin waɗansu abubuwan da zai ci gaba. Kuma in Allah ya so ya yarda, haka za mu dinga yi ƙoƙarin mu ganda cewa kun zo tare, kun dinga yin wannan competition.
Shugabar gidan marayun, Hajiya Rashida Umar Dauran, ta yaba ma ƙoƙarin tashar NTA Gusau bisa shirya wasar.
A madadin manajan ma'aikatan NTA da sauran colleagues ɗin shi na aiki da wayanda suke zo wurin wannan wasa, mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri. Kuma it's a motivation to the children. Saboda muna son from nan mu ga cikin jiha, a koma interstate, har a kai international.
Daga bisani, manajan sashen na yaɗa labarun ya gabatar da kofi ga waɗanda suka yi nasara a wasar. Haka ma marayun sun yaba ma ƙoƙarin uwar gidan gwamnan jiha, Hajiya Aisha Bello Muhammad, bisa ɗinka masu kayan sawa har kala huɗu huɗu tare da yanka masu shanu guda biyu da raguna da dama domin shagalin sallah.
Mun yi sallah lafiya cikin ƙoshin lafiya.
Magana na riga na gama.
Alhamdulillah, kuma ga naman sallah, ga ragon sallah, shi ma mun ji daɗi sosai da sosai. Mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi.
Muna godiya da ita ta yi mana kaya har kala huɗu. Muna godiya sosai sosai, Allah ya saka mata da alkhairi.
Duk da ba da mu an kai ba, da 'yan uwanmu maza ne an kai, muna fatan wata rana a kawo ta mata a sa mu ciki.
Ana kuma sa ran al'umma su ci gaba da ziyartar gidan marayun akai-akai domin ba da tasu gudunmuwa. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.